Autan ɗan Ladi, ai ka gyara dambe za kai da ƙwaro na ₦5,000. Mai gida aza masa naira 5,000.
Barawa ga dambe nan dai tsakanin Bagobiri da wani baƙon Bakudu yau ne ya zo wallahi.
Aminu ɗan langa-langa Ya baka 800, ya ban ₦200. Ƙwaro kuma saboda ra'ayi ne, tunda ƙwaro dan ka ko na ₦10 na yi.
Wato Ma'azu, sai da ka bari mun ga matsahin mu, mun hito da 'yan karen mu, dan daba ya kawo gari gaban baba sai ya fara magana, sai ɗan ka samu kai fele. Hawa hawa Ma'azu, da kare mu muka tauye. To gobe bokan ɗan Sama'ila hilin sukuwa yadda ka yi wurin dandan fashion, ka yi ƙoƙari ka sallami Bagobiri ko Bagobiri ya sallame ka. Can Sokoto, can cibiyar Jamus da Gurmaɗa. Ka san yaƙin da kan baro kan bakin ga kwai kan baro kalgamar wayo wai
Bokan ɗan Sama'ila.
Bara uba, an fara haɗuwa wallahi.
Bokan ɗan Sama'ila Bagobiri, wai bokan ɗan Sama'ila Bagobiri. Waɗannan baƙin sun fara saukowa a madadin ajin Baba Auta na mai turare. Baba Alhaji Auta ya ce kamin ranar Lahadi ɗan damben ba za su nisa ba kai.
Kai durin uwa wallahi mai zafi.
Bokan ɗan Sama'ila Bagobiri. Daga wannan damben sai damben Bahagon Macca da Dogon Sisko. Idan an ƙare sai damben Ƙwaro da Autan ɗan Ladi. Wallahi ɗan Ladin Dutsen Mari da Autan ɗan Ladin Dutsen Mari da Ƙwaro. Mu je zuwa bokan ɗan Sama'ila.
Bara uba wallahi Allah Bagobiri ya same ga ciki, ya same
A sake, a sake, a sake, a sake, a sake, mu je dambe, mu je dambe, mu je dambe. Bokan ɗan Sama'ila Bagobiri, bokan ɗan Sama'ila Bagobiri sun ka ce mun bar Bini, mu mun ka fara zuwa bakin 'yan dambe guda uku. Daga yin sanarwa ajin Baba Auta, Autan ɗan Ladin Dutsen Mari ya sauko jiya, ɗan Yalo Tula ya zo jiya, bokan ɗan Sama'ila ya zo jiya. To daga yau da daddare zuwa gobe ne za a yi ɗauki ba daɗi. Kasan mu barayi ne a waya, amma na 'yan dambe za mu sata 'yan dambe na ko'ina da ko'ina, wasu kuma za su kawo kansu don dole, saboda an yi musu halarci baya, dole su tuna baya shine roƙo tuna baya. Ali Zuma na Sarkin Yabo na Altina Shehu Kajiji ya ce duk ɗan damben da ya yana dawowa saboda adalci na.
Bai shigo gidan damben gaba. To don Allah ya tsaya waje ya ba da 500 in kallon dambe toyi ya biya ya toyi kalla. In kuma dambe toyi kai ya biya tere ya tabbata yana gidan dambe. Idan Ali Zuma bai ɗauki wannan hukuncin ba, ni zan koma gidan kaina in tare. In ka wuce 5:30 ka shigo gidan dambe ka biya mu ka shigo. Saboda hulɗa ce wadda aka yi ta kasuwanci.
Ai Abubakar, wannan doka ta daɗe, sojoji suna mancewa ne su 'yan damben tun duniyar da. Ai wannan dokar gidan dambe kuma da sanarwa mai gidan ya ce a gaya muku ba a shigowa da makami, don Allah gara ka zo da makami. Wannan gidan nishaɗi ne, ana biyan mu da bita da kulli ba makami.
Doron uwa ya tarbe shi wallahi.
Yawa kuma ba magana faɗa wannan gidan dan ma dama ba a faɗa. Bob Daddy na ce ina magana gurasan mu ran Lahadi, ya ce to kai za ka kawo kula tunda tabbata ku adda kula kula tuwon ruwa. Eh, ya ce zai kawo gurasa, ku Sokoto ku kawo bula, mu Zamfara mu kawo huce. Ƙwaro ka gyara fa.
Magana bula, Baba Auta ba a yi mai gargaɗi akan bula. Nan garin gaba ana iya yi wa daɗi bula kaji. Ana iya yi mai bula a kawo ta gidan dambe ta ba ta tambula ranar adam Baba Auta. Kai dole ma sai ya yi bula ka kada ko yake yi ma wasu. Kai kai, Dogon Sisko Bahagon Macca, Dogon Sisko Bahagon Macca, Dogon Sisko.
Bara uba ya samu mai baki wallahi.
Ana dambe, ana dambe, ana
Doron uwa zare ya kwanci.
Ba zare, ba zare. Ana da Allah ya daga gaban mai gida ne. To wannan dambe ne wanda za a yi na kuɗi ₦5,000, ko yaro ya buge tsoho ko tsoho ya buge yaro.
Bara uba, damben ₦5,000 tsakanin Ƙwaro da Shagon Ɗan Ladi.
Ko kai ma yadda Da Dogo mai barandami ban ta gabana.
Ba naka ba ne wanganan tauce. Wanga sanarwa ta wace Abubakar.
Wallahi damben nan mai wuya ce. Akwai wuya uba, dan na san za a sha wuya.
Shagon Aminu, in kai haƙarƙari ɗan Ladi, in kai haƙarƙari ka bugu sama wajen hullan nan. Yawwa, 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 ta ci 5,000 amma da wahala.
Doron wannan kai ya ware mai ciki.
Yawwa, Shagon ɗan Ladi.
Ya ƙara mai ga ciki.
Eh, ka daina bugun tumbin, ka zanki bugawa wajen a wasa. Yawwa, shi ma ya rama. Eh, dambe na 5,000 ne, ni ne commentator don wannan dambe, Ƙwaro ɗan jihar Kano.
Bayan Abubakar ya ce kowane ba su ɗan ladi Jos ko Jesawa ƙarshen wanka koyawa ƙwaro ya cikin ka sai ka sha abin ganga gaba gaba, cikin ka ya sha wahala. Ku zagaya dogon Sisko, ku zagaya. Wanda ya sa dambe yana kallo. Kwaro shine ɗan jihar gama da mangare kuma yana jan ƙafa. Tsohon nan na jan ƙafa. Ga damben nan dai ana ɗauki ba daɗi, damben 5,000 da ka tsaya a damben 5,000. Koma hili, ku koma hili, ku koma hili, yawa, ku koma hili. Yawa, amma ka fara tage.
Ya samu mai geme wallahi.
Yanzu an kusan faɗuwa. Yawa, yanzu mai rabo na ɗauka. Kwaro ka yi dambe ko da bayan ka yi dambe kwaro.
Wallahi ya kora shi.
Bari kallon hannunka bai yi komai ba, koma. Koma hili, koma dambe kawai. 5,000 ne an ka aza maka, ba ₦10 ba.
Wallahi ƙwaro ya fara sarewa.
Shagon ɗan Ladi. Shagon ɗan Ladi. Yawa, shagon ɗan Ladi.
Wallahi ya koro shi. Wallahi ya koro shi har wajen suke marawa daurin wannan kai. Ayya. Ayya. La ilaha illallah. Allah bai ba wanda ya ga dama sa'a. Wallahi ya bige shi. An bige shi wallahi. Allah ga Ali Zuma ma nan na celebrate. Yeah. Allah ba ya mai dole, an dai so kwaro ya faɗi, amma Allah ya yi kwaro ya ci. Ga kwaro nan dai yana celebration.